Yi a bisa jin maganar baƙi da suke kwaranyowa zuwa Madina. Me yasa? La'allahu yajidu fi ma yaqulunahu mau'izatan baligatan. Ba don komai yake son jin wato maganarsu ba, sai dan zai iya jin wani wa'azi wanda zai isar da shi. Aw fikratan nafi'atan, ko ya ji wani abu, wani tunani wanda zai amfana da shi. Aw nasihatin lillahi wa likitabihi wa li'amatil muslimina, ko kuma nasiha ga Allah da littafinsa da kuma sauran musulmai. Fana daba adadan min alhadirin lil kalami. Naka sai na Umar bayan waɗannan mutane sun zo, sai ya ware waɗansu adadi domin ya tattauna da su. Falam yaqulu shay'an zabalin, amma sai ya zama duk abin da ya tattauna da su bai ji wani abin da zai zama wani abin da za a kula da shi ba. Don haka faltafata ila rajulin tuwassama fihi alkhaira. Naga sai ya juya sai ya ga wani mutum a cikin su, wani mutum mai kamala, mai kamanni na akwai alkhairi a tattare da shi. Wa amma ilaihi wa qala, sai ya nuna zuwa gare shi ya ce, hati ma indaka, sai ce ko zaka ce wani abu ne? Dan haka wannan bawan Allah fa hamida rajulallaha wa asna alaihi summa qala, mutumin nan sai ya gode wa Allah, sannan ya yaba Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan sai ce, innaka ya amiral mu'minina ma wallita amra hazihi al-ummati illa ibtila'an min Allah azza wa jalla ibtalaka bihi. Sai ce, ya kai amiral mu'minin, ka sani wannan shugabanci da Allah ya baka na shugabancin musulmi, Allah bai baka shi ba sai dan ya jarraba ka da shi. Dan haka fattaqillaha, ka ji tsoron Allah, fi ma wallita, a cikin abin da aka baka shugabanci. Wa alam, ka sani, annahu law dhallat shatun bi shaɗi al-furati lasu ilta an yawmal qiyamati. Da wata dabba ko wata akuya za ta bata ko ta tuntuɓe a can gefen kogin Furat, to sai Allah tabaraka ta'ala ya tambaye ka game da ita. Ma'ana idan Allah ya baka shugabanci, to ana son ka yi adalci, ka kula da waɗanda kake shugabanta. Idan ka yadda wani abu ya cutar da wani a cikin waɗanda kake shugabanta, to Allah tabaraka ta'ala zai tambaye ka a kansu. Fa jahasha Umar bil Bukhari wa qala, sai na Umar Allah ya kara masa yadda da ji wannan wa'azi daga wannan mutumi, sai ya kama kuka. Yayi kuka sai ya ce, ma sadaqani ahadun min zustukhliftu kama sadaqtani, faman anta? Ba wanda ya gaya min gaskiya tunda aka ɗora ni akan wannan halifancin kamar yadda kai ka gaya min gaskiya. Sai ce, wai kai wane ne? Faƙala, sai wannan mutum sai ce, sunana Arrabi'u bin ya Ziyadin Alharisi, sunana Rabi'u ɗan Ziyad Alharisi. Faƙala Umar, sai da Umar sai ce, akul Muhajir bin Ziyadin, to ko kai ɗan uwan Muhajir ɗan Ziyad ne? Faƙala Rabi'u, sai Rabi'u ya ce, na'am, eh, ni ɗan uwansa ne. Falamman qabala majlisu da Umar bin Khattab Aba Musa al-Ash'ari wa qala. Bayan an tashi daga majalisi an gama ganawa da su, sai na Umar Allah ya ƙara masa yadda sai ya kira Abu Musa al-Ash'ari, sai ya ce da shi, taharra amra Rabi Ibn Ziyad, fa in yaku sadiqan fa inna fihi khairan kasiran. Sai ka je ka ci gaba da kula da lamarin wato Rabi Ibn Ziyad ɗin nan, ma'ana ya bashi kamar ya zama ɗan leƙen asiri, ka dinga bibiyarsa. Ya ce idan ka ga lallai abin da ya faɗa ɗin nan da gaske yake, ba wai ya min wa'azi ba ne kaɗai, wataƙila shi ba akan hakan yake ba. Ya ce to wa fa in ka fa inna fihi khairan wa awanan lana, kuma taimako a gare mu ala hadha al zai taimake mu akan wannan al'amari. Wasta'milhu wa katubli bi khabarihi, ka zo ka bani labarin sa. Malam ya ce lam yamdi ala zalika al-yawmi ghairu qalilin hatta a'adda Abu Musa al-Ash'ari jayshan li fatahi manazira min ardil ahwazi. Ba a daɗe ba sai na Umar Allah ya ƙara masa yadda ya haɗa runduna ta jama'ar musulmi domin a je a buɗe wani gari da ake kira Manazira daga cikin ƙasar Ahwaz, bina'an ala amril khalifati, saboda gini akan umarnin da khalifa sai na Umar Allah ya ƙara masa yadda yayi. Waje ala fi jaishi Arabi Ibn Ziyad. Fitila ta ɗauki. A cikin rundunar kuma sai ya sa Rabi ɗan Ziyadin, Allah ya ƙara masa yadda. Wa akahu almuhajiru, sannan ya sa ɗan uwansa kuma almuhajir, ɗan uwan nasa kenan.
Hasara Abu Musa al-Ash'ari manazira wa khada ma ahliha ma'arika dahinatan qallama shahidat lahal hurubu naziran. Da aka je wannan yaƙi, an haɗu da runduna mai ƙarfi, sannan an yi yaƙi, an yi wato fito na fito wanda an daɗe ba a ga makamancin irin wannan yaƙin ba. Faqad abdal mushrikuna min shiddatil ba'si wa quwwati shakimati ma lam yaqdur ala balin. Wato su mushrikai da suka haɗu da musulmai, to sun ga azaba mai tsanani, sun ga kuma jarumta irin ta musulmi, abin da ba su taɓa tunanin musulmi suna da irin wannan jarumtar ba. Wa kasura al fil muslimina, amma an samu yawan wayanda aka kashe a cikin musulmi, kasratan faqat kulla taqdirin, kisan da ya wuce dukkan tunani. Wa kana al muslimuna yawma idhin yuqatiluna wa hum sa'imuna Ramadan. To a lokacin musulmi fa ana yaƙi ne kuma a cikin watan Ramadan, ga azumi, ga yaƙi, ga rana. Ka san dole dama ɗan adam in ba ci ba sha akwai rauni. Falamma ra'al muhajiru akhu Rabi Ibn Ziyad anna al-qatala qad kasura fi sufufil muslimina. Lokacin da shi muhajiru dan uwa Rabi ya ga yanda kisa yayi yawa a cikin sahun musulmai, azama ala an ya shari'a nafsahu ibtigha mardatillah, kawai sai niyya ya himmatu domin ya je ya siyar da kansa don neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka fata hannada wa takaffana wa ausa akahu, sai je ya sa kaya, ya sa likafani, ya yi shirin mutuwa kenan. Sai wa ɗan uwansa Rabi'u ya mishi wasiya. Fama bar Rabi'u ila Abi Musa, sai Rabi'u ya tafi wajen Abu Musa al-Ash'ari, wanda shine jagoran da Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda, ya sa shi a matsayin shugaba a wannan yaƙin. Sai ya same shi wa ƙala, sai ce innal muhajira qad azma an yashriya nafsahu wa huwa sa'im. Sai ce ga faɗan uwana can muhajiru yayi niyyar zai je ya siyar da kansa don neman yardar Allah, ma'ana yayi niyyar kawai mutuwa zai je yayi. Ina fata ana ganewa. Yake gaya wa shi shugaban wannan yaƙin. Wa huwa sa'imun, gashi kuma yana azumi. Wal muslimuna qad istama alaihim min wada'atil harbi wa shiddati sawmi ma awhana. Gashi musulmi abu biyu ya haɗu a kansu, ga tsananin yaƙi da ake yi, sannan ga kuma tsananin azumi na ƙishirwa, duk sun yi rauni. Qad ma awhana azaimahum wa hum ya'tuna al-iftara fa fa'al matara. Sai ke gaya mishi cewa lallai gashi musulmi ana cikin yunwa da ƙishirwa ta azumi, sannan ga kuma tsanani na yaƙi, ga rana. To amma dai ka duba ka ga me ka gani. Fa waqafa Abu Musa al-Ash'ari wa nada fil jaysh. Dan haka Abu Musa al-Ash'ari sai ya tsaya, sai ya kira a cikin wato masu yaƙi, ya ce ya ma'asharal muslimin, ya ku taron musulmi, azamtu ala kulli sa'imin an yufdira aw yakuffa anil qitali. Dan haka sai ce yayi izini ga dukkanin mayaƙan musulmai, kowa an mishi izinin ya sha ruwa ko kuma ya tsaye da yaƙin. Wa shariba min ibriqi kana ma'ahu li sharaban nasu bi shirbihi. Da haka shi a matsayin shi na shugaba da ya ce a sha ruwa, akwai kofi a tare da shi ko buta da ruwa a ciki, sai ya fara sha dan mutane su gani su ma su sha. Ina fata ana ganewa. Falamma sami al muhajir, lokacin da muhajiru ya ji abin da ya faɗa, maqalatahu, abin da ya faɗa, jara'a jur'atan min al-ma'i wa qala, sai ɗauki ruwa ya kurɓa sau ɗaya, sai ya ce wallahi ma sharibtuha min adashin, wallahi ban sha wannan ruwa saboda kishirwa ba, walakinnani abarartu azmata amiri, kawai na yi biyayya ne ga umarnin shugabana. Summam tashaqqa husamahu wa tafiqa yashqu bihi sufufa, sannan ya ɗauki makaminsa ya shiga cikin sahu-sahu, wa yujandilu rijala, yana girbe mazaje, gaira wajalin wala hayyabin, babu ji babu gani. Falamma awgala fi jayshil a'da'i adbaqu alaihi min kulli janibin, yana shiga cikin rundunar makiya suka ga yana zubar da kawunan kafirai, sai suka kewaye shi ta kowane fanni. Wata awaratu suyufahum, suka ringa saran shi da takubban su, min amamihi wa min khalfihi hatta khara sari'an, ta gaba ta baya ta sama ta ƙasa, kowa yana kai sara har sai da ya faɗi yana mai shahada. Summa innahum atazzu ra'sahu wa nasabuhu ala shurfatin Mudallatin ala sahatil qitali, suka yanke kansa, suka kafa shi a wani guri a farfaje inda ake yaƙin. Fa nazara ilaihi Rabi'u, sai Rabi'u ya gani, wa qala, sai ce: "Duba laka wa husnul ma'ab, farin ciki ya tabbata a gare ka ya kai dan uwana, makoma ta yi kyau. Wallahi la antaqimanna laka wa liqatalal muslimina insha Allah, lalle zan ɗauki fansarka da kuma fansar musulmin da aka kashe in Allah ya so." Falamma ra'a Abu Musa ma nazala bir Rabi'i min al-jazai ala akhihi, lokacin da Abi Musa ya ga abin da ya faru ga ɗan uwansa, wa adraka ma sara, ya ga abin da ya gani, min al-hafizati fi sadrihi, da abin da wani a cikin kirjinsa, ala a'da'illahi, abu samakin Allah, ya ga yadda ya fusata akan abin da aka ɗan uwansa, takalla lahu an qiyadatul jayshi, da haka sai ya ba shi jagorancin runduna. Wa madha ila Susi, shi kuma sai ya tafi zuwa Susa, wani gari ne, li fatahiha, dan ya buɗe wannan garin. Habbar Rabi'u wa junduhu, Rabi'u da rundunarsa suka tafi alal mushrikina, a bisa wannan runduna suka sauka a wannan gari, hubudal isari, yanda ka san saukar iska haka suka afka wannan gari. Wansabbu ala ma'aqilihim insibabal suhuri idza khadda hasailu min allin, suka kafa kan diga-digansu yanda ka san duwatsu, suka ringa fafata yaƙi. Famazzaqu sufufahum wa awhanu ba'asahum, suka kekketa sahu-sahu na mushrikai, suka raunana ƙarfinsu. Fafataha Allahu maba manazira lirrabi Ibn Ziyadin anwatan, naka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba wa shi Rabi'u iko ya buɗe wannan gari manazira a lokaci ɗaya. Faqatal muqatilata wa sabaz zuriyata wa ganima ma sha Allah an yaktanima an yagnima, ya wato samu riba mai yawa, ya ribaci ‘ya'yan kafiran, ma'ana wanda suke wato ribatattun yaƙi kenan, da kuma ganima mai yawa. Lama'a na jamar Rabi Ibn Ziyadin ba'da ma'arakati mabazira manazira wa za ismu ala kulli lisani. Lokacin da aka yi wannan yaƙin, sai sunan Rabi'u ya yaɗu a kunnuwan mutane, kowa yana ba da labarin irin ƙoƙarinsa da ƙarfinsa da himmarsa da irin yanda ya bajinta a wannan yaƙin, ko ina ana jin labarinsa. Wa asbaha ahadal qadatil marmuqin allazina yurajjauna li jala'il amali, sai zama ana lissafa su a cikin mutane masu daraja wanda suke ayyuka wato na ban mamaki. Falamma azama al muslimuna ala fatahi Sijistan ahidu ilaihi bi qiyadatil jaysh, lokacin da musulmi suka yi niyya za a buɗe ƙasar Sajistan, da haka sai suka ƙulla wato shugabancin yaƙin, wa ammalu ala yadayhi nasara bi iznillahi, wato a bisa neman nasara da izinin Allah. Madar Rabi'u bin Ziyadin bijeshi gazi fi sabilillah, dan haka Rabi'u bin Ziyadin ya tafi yana mai yaƙi a cikin tafarkin Allah zuwa Sajistan. A bara mafazatin ɗuluha 75 farsakan ta aya an kada ya hal wuhushul kasiratu min banati sahara. Tafiya ce mai tsawo wadda ta kai farsahi 75, wato 75. Sannan a hanya akwai namun daji da sauran abubuwa na ban tsoro, ga sahara, amma ka suka kama wannan hanya. Fakana awwala ma arada lahu, farkon wanda ya fara bijirwa gare shi, Rustaqu Zalika ala hududi Sajistan. Wannan wani babban mayaƙi ne, a wani babban gari ne wanda yake akan hanya ta zuwa Sajistan. To abin da sai suka fara samun tirjiya ta nan. Wa huwa Rustaqun amiran bil qusur al fakamati, gari ne wanda yake ya rayu da gidaje da katangu na alfarma, mahudin bil husuni shamikhati, wanda yake kewaye da katangu masu tsawo, wa firul khairati kasirar simari, wanda gari ne wanda yake da 'ya'yan itatuwa da alkhairai masu yawa. Basala qa'idul aribu uyunahu fi rustaqi zalika qabla an yasila ilayhi, fa'alima anna alqauma sayahtafiluna qariban bimaharjan lahum, fatarabbasa bihim hatta yagatahum. Naka kafin ya ƙarasu, Sai ya gano cewa wa'annan mutane sun yi shiri a kusa da Maharjan, suna jiran ya zo. Fi lailatin al-Mihrjan ala hini garratin wa amala fi riqabihim sayfa wa akazam unwatan. Da haka sai fara ta wa'annan da suka tsaya suna jira ya ƙara su, suka gwabza yaƙi ya gama da su a lokaci ɗaya. Fasaba minhum 20,000 wa waqa'a duqanuhum fi yadihi asira. A nan ma sai da ya ribace wajen mutane 20,000, wa waqa'a duqanuhum, sannan masu unguwanni ko masu garuruwa ko hakimai suka fada a hannunsa a matsayin ribatattun yaƙi. Wa kana baina sabi mamlukun lidduqani fa wajadu qad jama'a 300,000 liyahmilaha ila sayyidihi. A cikin wayannan hakimai ko daga tai da ya kama, sai ya samu wani ya tara kuɗi dirhami 300,000, 300,000, domin ya kai wa shugabansa. Faqala lahu Rabi'u: min aina hazil amwal? Sai Rabi'u ya tambaye shi, ce wannan dukiyar daga ina? Faqala, sai ce min ihda qura maulaya, daga ɗaya daga cikin garuruwan shugabana. Faqala lahu, sai ce da shi: wa tudihi qarabatan wahidatan misal hadal mali kulli sanatin? Yanzu kana bashi irin wannan kuɗin kowace shekara? Qala na'am, sai ce eh. Faqala Rabi'u, sai Rabi'u ya ce wa kaifa, ya kake yi? Qala, sai ce bi usina wa manajilina wa araqina, muna zuwa ne ta karɓa haraji da kuma ayyuka na wahalar mu da kuma haraji da muke karɓa da sauran abubuwa da muke da gumin mu. Walamma wada'at al-ma'arakatu awzaraha taqaddama duqanu ila Rabi'i ya'ridu alaihi ibtida'a nafsihi wa ahlihi. Bayan yaƙi ya ɗan tsaya, sai shi wannan hakimi sai ya zo wajen Rabi'u, ya zo ya fanshi kansa da iyalansa. Faƙala lahu Rabi'u, sai Rabi'u ya ce: afdika iza ajzalta lil muslimin al fidyata, zan ba da fansarka amma idan ka ba da kyauta mai ƙwari ga musulmai. Faƙala, sai ce wa kam tabgi, nawa kake buƙata? Ƙala Rabi'u, sai Rabi'u ya ce: arkuzu hazar rumha fil ardi summa tasubba alaihi zahab wal fiddati hatta tagamurahu. Zan kafe wannan mashin a ƙasa, kai kuma ka dinga zuba mashi zinare da azurfa har sai ya lulluɓe wannan mashin. Shine abin da za ka yi. Ma'ana kamar yanzu ko wannan ne haka aka ce an aje shi, to ka zo kai ta zuba kwandaloli har sai ya sha kansa, ya kawo kuɗin da yawa. To mashi abin da ya ce kenan. Amma wannan mutum faƙala, sai ce raditu, na yadda, saboda ai suna da kuɗi. Wasakhraja ma fi kunuzihi min al-asfar wal abyad, da haka ya fito daga abin da ke cikin taskokinsa na daga zinare da azurfa, shine asfar wal abyad. Wa dafika yasubbuha ala rumi hatta gadda, ya ringa zuba ta akan wannan mashin, yana zubawa yana zubawa har sai ta sha kan mashin ta rufe shi. Tawakkala Rabi'u bin Ziyad bi jayshihil muntasir fi ardi Sajistan. Naka Rabi'u ya ci gaba da rundunarsa wanda Allah ya taimake sa a cikin ƙasar Sajistan. Fadafiqat tatasaqat al-husunu tahta sanabiki khairihi kama tasaqatu awraq ash-shajari tahta adafi asfi rihil kharif. Naka duk inda ya tinkara yana zubar da kafirai yanda ka san ƙasa, wato ganyen bishiya in ya bushe yana zubowa ƙasa, to haka yake girbe kafirai yake wucewa. Haka ya ringa tafiya suna cin garuruwa da yaƙi. Wa habba ahlul mudni wal qura yastaqbilunahu musta'minina khadi'ina qabla an yushhira fi wujuhihim sayfa. To sauran garuruwa duk inda ya tinkaro, kafin a sa masa kaifin takobi sai su miƙa wuya, sai to mu mun bi. Wasu haka suka ringa saboda sun ga irin balbalin bala'in da yake da shi. Shine Rabi'u bin Ziyad. Kaga wannan ko sunan shi ba za ka dinga ji a cikin sahabbai ba, amma ga irin jarumtarsa, Allah ya ƙara musu yadda. Fa iza bil adu qad adda li harbihi al uddata wa qattaba liqa'ihi al kata'iba wastaqadama li wajhati najadati wa aqada al azma ala an yazudahu an al madinati al kabirati wa an yuqifa zahafahu ala Sajistan mahama kana samanu ghaliyan. To da haka sauran garuruwa abin da suka dinga yi kawai kafin ya zo sai su shiri. Na farko su miƙa wuya, na biyu su fanshi kansu waɗansu, wasu kuma sai su musulunta. Dama abin da ake nema kenan, idan mutum ya musulunta aka ga ba yaƙi. Umirtu an uqatila nasa ko hatta yashhadu Allah ilaha illallah. To abin da ya ringa yi kenan. Falamma badarat awwalu badiratin min bawadirin nasr lil muslimina ra'a marzabanul qaumi.
Almadu'u Barwiza, lokacin da nasara ta tabbata ga musulmi, sai shugaban wa'annan mutanen da ake kira Barwiza ya ga an yas'ali masalahatar Rabi'i wa huwa ma tazalu fihi baqiyatun min quwwatin. Sai ga mafita shine ya je ya samu Rabi'u, wannan sahabi na manzon Allah, domin a yi maslaha, domin ya san ba zai iya tare shi da ƙarfi ba, amma bari ya same shi a yi sulhu, ya zama an daina yaƙi. La'allahu ya haza li nafsihi wa liqaumihi bi shuruɗi afdal, wataƙila ya samu rabauta ga kansa da mutanensa da wani sharaɗi. Fa ba'asa ila Rabi'i bin Ziyad rasulan min indihi yas'aluhu an yadriba lahu maw'idan. Sai ya aika zuwa Rabi'u, ya aika da ɗan aiki domin ya gaya mashi inda za su haɗu, li yufawidahu ala sulhi, domin su zauna su tattauna akan sulhu. Fa ajabahu ila talabihi, sai Rabi'u ya amsa neman sa. Dan haka amara Rabi'u rijalahu an yu'iddul makana listiqbali Barwiza. Dan haka Rabi'u ya faɗi inda za a haɗu domin a tattauna, a zauna da ainihin Barwiza. Waɗalaba minhum an yukaddisu hawla majalisi akawaman min jusasi qatalal fursa. Dan haka sai Rabi'u ya wata dabara, sai ce to dai hanyar da shi wannan mutum zai zo a haɗu, to a ɗauko gawawwaki na mutanensu da aka kashe na mutanen Fursa, a sassa su akan hanya, inda in ya zo ya ga irin aikin da musulmi suka yi, domin a jefa mashi mai tsoro a cikin zuciyarsa. Wa an yadarahu ala janibi tariqin lazi sayamuru bihi Barwizu jusasan ukhra manshuratan fi ghairi nizamin. Sannan a ɗebo gawawwaki a wawwatsa su a hanyar da zai biyo, ba wai sai an tsara su a jere ba, a wawwatsar da su. Haka yasa aka yi. Wa kana Rabi'u dawila laqamati azimul hamati. To shi Rabi'u mutum ne dogo, sannan yana da babban kai, shadidar sumarata, sannan yana da babban jiki, rahmat jusati, wato yana da ƙiba. Ya ba'asar ra'a fi nafsi man yarahu, duk wanda ya gan shi wato firgici da tsoro zai kama shi, yana da kwarjini. Falamma da khala alaihi Barwizu, lokacin da Barwizu ya shigo a gare shi, irta'adat fara'isuhu jaza'an minhu, ai kawai sai kama makirkita saboda tsorata da ya da shi. Wan khala'a fu'aduhu hala'an min manzar al, sannan zuciyarsa ta fara tsorata saboda yadda ya ga kasassun da aka na gawawwakin mutanensu. Falam yajra ala dunumi, ai bai iya zuwa kusa da shi ba. Wa khafa, tsoro. Falam ya taqaddam li musabahati, bai iya zuwa ma sun musabaha ba, daga baya baya kamar ana can saboda tsoro. Allah ya kiyaye. Na haka da ya shigo, wa kallamahu bi lisanin mutalajlijin multasin, sai ya zo yi mishi magana mai taushi a cikin tsoro. Sannan suka yi sulhu da shi ala an yuqaddima lahu alfi wasifin wa ala ra'asi kulli wasifin jamun min az-zahabi. Zai ba shi yara matasa guda 1000, shine abin da fansar da zai karɓe shi da shi. Sannan kowane yaro a tare da shi kuma akwai wani kofi na zinare. Na haka faƙa bilar Rabi'u, sai Rabi'u ya yadda ya karɓa. Wa salaha Barwiza, ya masalaha da shi ala zalika, a bisa wannan. Wa fil yawmi tali da khada Rabi'u bin Ziyad al madinata yahuffu bihi hadha al mawkibu min al wusafa'i bayna tahlil al muslimin wa takbirihim, fa kana yawman mashahudan min ayyamillah. Naka wannan washe gari ya fito cikin musulmi ana ta hailala, musulmai suna hailala suna kabbara, ma'ana dai suna zikiri. Kaga ashe yin zikiri a bayyana a fili ba ƙaramin wato abu ne wanda sahabbai suke yi ba su ma. Naka zallar Rabi'u bin Ziyadin sayfan muslatan fi yadil muslimina yasuluna bihi ala a'da'illahi. Shi Rabi'u sai zama wani takobi ne zarare na musulmi wanda yake tumɓuke maƙiya Allah. Fa fataha lahumul mudina, Allah ya buɗa musu garuruwa, wa walliya lahumul wilayati hatta ala al'amru ila Bani Umayyata. Wannan yaƙin da ya ringa buɗe garuruwa ana samun ganimomi, to har sai da wannan labarin ya je wa Bani Umayya irin aikin da ya yi. Fa wallahu Mu'awiyah bin Abi Sufyan Khurasana. Naka Abu Sufyan sai ya ce to ya sa shi a matsayin gwamna a Khurasana.
Bai da annahu lam yakun munshariha sadr li hadhihi wilayati. Amma shi kuma Rabi'u baya farin ciki da wannan naɗi da aka yi mishi a matsayin gwamna a wani gari. Shi ya fito ne domin ya buɗe garuruwa ya yaɗa musulunci, ba neman mulki ya fito ko neman shugabanci ba. Wa qad zadahu inqibadan minha wa kurhan laha anna Ziyad bin abihi ahada kibari wilati Bani Umayyata ba'asa ilayhi kitaban yaqulu fihi. Abin da ya ƙara wato bashi haushi, ya ƙara sa ƙyamar abin a ransa, shine akwai Ziyad bin Abihi, ɗan babansa ne, ahada kibari wilati Bani Umayya, ɗaya daga cikin manyan Bani Umayya, ya rubuta mashi da wasiƙa. A cikin wasiƙar yana cewa inna amiral mu'minina Mu'awiyah bin Abi Sufyan ya amuruka an tastabqiyal asfara wal abyada min ganaimil harbi li baitul mal muslimina. A cikin wasiƙar yana cewa amirul mu'minina Mu'awiya dan Abi Sufyan yana maka umarni, wannan zinaren da azurfar da ka tara, to ka aiko su a kai su baitul malin musulmi. Ina fata ana ganewa. Wata qasima ma siwa zalika bainal mujahidina. Amma wanda yake ba zinari da azurfa ba, kamar abin da aka samu na ribatattu, ‘ya'ya, bayi, sutura, abin hawa da sauransu, to nan ka raba tsakanin mujahidai. Ina fata ana ganewa. Shi Mu'awiya hankalinsa yana kan kuɗi. An gane ko? Ya ji labarin an samu dukiya mai, to wannan dukiyar ya ce ya aiko mishi da ita zuwa baitul malin musulmi. Fakataba ilaihi, sai shi kuma Rabi'u ya rubuta zuwa gare shi, ya ce inni wajadtu kitaballahi azza wa jalla ya amuru bi ghairi ma amartani bihi ala lisani amirul mu'minina. Na gani littafin Allah, abin da ya mun umarni ya saba da abin da amirul mu'minina ya mun umarni. Domin shi Allah cewa yayi wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba. Allah ya riga ya raba. Kai kuma ka ce a tattaro dukiya gaba ɗaya a baka. Sai ce to ya saba. Sun manada fin nasi, sai ya kira zuwa mutane, a nagudu ala ganaimikum fakuzuha, kowa ya fito ya karɓi ganimarsa. Summa arsala al-khumusa ila daril khilafati, sannan khumusi ya aika zuwa gidan halifanci, shine ya aika wa Muawiya. Dama khumusi shine abin da za a kai. Walamma kana yawmul juma'ati, da ranar juma'a ta kasance, tala wusula hadal kitabi, a karanta saduwa wannan littafi, kharaja Rabi'u bin Ziyad ila salati, Rabi'u dan Ziyad ya fito zuwa sallah, fi siyabin bidin, a cikin farin tufafi, wa kadaban nasa, yau mutane huɗu ba, huɗu batal juma'ati, huɗu ba sallar juma'a. Sun maƙala, sai ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni qad malaltul hayata wa inni da'in bi da'awatin fa aminu ala du'a'i. Yace wallahi wannan rayuwar wato na ƙosa da ita. Domin me? Ya ga ana so a karkatar da shi zuwa abin da ba haka Allah ya ce ba. To da haka gaba ɗaya sai rayuwa mata ishe shi. Sai wa mutane huɗu ba, sai ce to ina son zan yi addu'a, ku ce amin. Sun maƙala, sannan sai ce Allahumma, ya Ubangiji, in kunta turidu bi khairan faqbidni ilayka ajilan ghayra ajilin. Ya Allah, in dai kana nufi na da alkhairi, to ka karɓe ni da gaggawa ba tare da jinkiri ba. Fa ammanan nasu ala du'a, mutane suka ce amin amin. Falam tagib shamsu zalika al-yawmi hatta lahiqa Rabi'u bin Ziyad bi jiwar rabbi. Wannan juma'ar da yayi addu'a nan aka ce amin, to kafin rana ta faɗi Allah ya karɓi rayuwarsa. Su ba rayuwa ce a gabansu ba. Da dai a ce an karkatar da shi ya saba wa Alƙur'ani, ya bi abin da sarki ya faɗa, to sai ke ganin gare ya roƙi Allah ya karɓi rayuwarsa in dai Allah yana nufin shi da alkhairi. Allah ka ba mu albarkacin su. Wannan shine a Rabi'u bin Ziyadin, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yana daga cikin mutanen Bahrain. Allah ya ƙara musu yadda. Salati 10 ga annabi.